Sai ya biyo ba, saboda annabawa ba bar su barantana kai. Da haka an kiraye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mahaukaci, sun kiraye shi da mawaƙi. Menene waƙar da yake, menene haukan? Wannan isar da saƙon na Allah subhanahu wa ta'ala da yake gare su. Tunda haka suka ce ba za su bar abubuwan bautar su ba saboda wani mawaƙi mai taɓa hankali. Take cewa mai Allah subhanahu wa ta'ala sai kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa bal ja al haqq, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da gaskiya ne, wa saddaqal mursalin, kuma ya gaskata annabawan da suka gabace sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba mawaƙi ba ne, ba waƙa bace yake, sannan kuma ba taɓa hankali gare shi ba, a'a, yana isar da saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare su. Shi yasa ya ce cewa bal ja al haqq, ai haƙiƙa ya zo da gaskiya kuma ya gaskata annabawan da suka gabace sallallahu alaihi wasallam. Wa min sunna, yana daga cikin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm. Yake cewa misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na daga shiriya da ilimi, ka mathalin ghaithin asaba ardan, misalin kamar misalin ruwan sama ne wanda ya sabko ƙasa, Allah ya sabko da ruwan shi ƙasa. Fa kanat ta'ifatun tayyiba, sai kasance a cikinta akwai jama'a masu mi tsarki. A wannan wurin da Allah subhanahu wataala ya sabko da ruwa akwai jama'a wanda suke tsarkaku ne, bayan Allah ne. Qubilatil ma, suka yi amfani da wannan ruwan da Allah subhanahu wataala ya sabko. Sannan fa'ambatatil kala'a, kuma ciyawa ta huto daga cikin wani dalilin wannan ruwa da aka yi. Wal ushubul kathir, da abubuwan amfani masu yawa suka huto a dalilin da ruwan da Allah subhanahu wataala ya sabko ma wa'annan jama'a wanda a cikinsa akwai jama'a masu tsarki. Wa kana minha, kuma yana daga ciki dai cikinta ya kasance mi ai ajadibu, ya kasance daga gare ta ita wannan ƙasa akwai wasu kuma akwai wurin da bai ciyawa. Wancan wajen ai magana wuri ne mai ciyawa, kuma Allah ya sa aka samu jama'a wanda suke da tsarki ko. To nan kuma sai zaman to akwai wani wurin da kuma bai yin ciyawa, ciyawa ba ta hutawa. Amsa katil ma, kasai ta riƙe ruwan wannan, ta riƙe ruwan, ai fa nafa Allahu biha nas, sai Allah ya amfani mutane da ita. Fa sharibu minha wa saqaw, suka sha daga cikin wannan ruwan da Allah subhanahu wataala ya sabko, sai mutane suka sha, suka sha daga gare ta. Wa zara'u, kuma suka yi shibka. Wa asaba ta'ifatun ukhra, to yanzu kuma akwai wata jama'a daban. Mun ji wannan jama'a ita da Allah subhanahu wataala yasa akwai jama'a na mutane na kirki masu tsarki ko, Allah ya sabko da ruwan shi, kuma hallo ruwan yasa Allah ya sa ya huto da ciyawa. In ciyawa to me aka hudo ma ciyawa, dabbobi su ma su samu su ci abin da za su ci. Ƙasar mai riƙe ruwa ce, saboda ƙasar da bata riƙe ruwa bayan da za a abu ya huto daga cikinta. Kaga dalilin wannan jama'a da take da tsarki kenan. An ba da misalin kamar jama'a da take da tsarki ne. Sai ke cewa asaba ta'ifatun ukhra, kuma sai ya zamanto ya samu wani ɓangare daga gare ta, innama hiya qi'anun, daga cikinta akwai wani wurin da amfani bai hutawa. La tumsikul ma'an wa la tumbitu kala'a, bata riƙe ruwa, ita ƙasar wannan bata riƙe ruwan, sannan bacin bata riƙe ruwa kuma mi bata huddo da ciyawa, bata riƙe ruwan sannan bata huddo da ciyawa. Kaga aka san waccan ko aka san waccan jama'a da aka ba da misalin ta, jama'a mai tsarki, Allah ya sabko ruwa daga sama, amfani ya huto, ciyawa ta huto, mutane suka amfana da abin da ya huto na cimaka, sannan dabbobi suka amfana da mi da ciyawa. To ya ce amma daga ciki aka ce kuma akwai wani ɓangare daga gare ta, wata ƙasa daban, ita kuma wasu mutanen daban, ya zamanto ita ƙasar wannan batta riƙe mi ruwan, tunda sai ta riƙe ruwa wani abu zai huto, to ruwan ma bata riƙewa, sannan kuma ciyawa ma bata hutawa, ba tana amfani ya huto. Fadhalika mathalu man faqahu fi dinillah, haka nan misalin mutumin da ya fahimci addinin Allah. Duka wani misalin da ake ba da kenan, ana ba da misalin mutumin da ya fahimci addinin Allah, wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, kuma Allah ya taimake shi ya yi amfani da mi da abin da ya fahimta na addinin wannan. Fa'alima wa 'allama, ya sani kuma ya sanar da mutane. Ba ka sani ka ƙyale kuma kai kaɗai abin da ka sani ba, ka sani kuma ka sanar da mutane. Wa mathalu man lam yarfa bi dhalika ra'san, haka nan misalin wanda bai riƙe wannan akan shi ba. Kun ga wancan misalin an ba da, To kuma wannan sai aka ce hallo wa masalin man lam yarfa bi dhalika ra'san, haka nan misalin wanda bai riƙe wannan akan shi ba, wa lam yaqbal hudallah, kuma bai yarda da shiriyar Allah subhanahu wataala ba, alladhi ay ursilat bihi, wannan wadda Allah ya aiko da ita. Kun ga wannan misali ne. In muka diba wannan misalin hadisin da yake magana akan wannan ai sharadi na bakwai cikin sharuɗan kalimatu la ilaha illallah, mun ga yake cewa ta daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki mai tsira da aminta Allah sai yake cewa inna mathala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, yana daga misalin abinda Allah subhanahu wata'ala ya aiko ni da shi na daga shari'a da kuma ilimi. Misalin abin da yake Allah subhanahu wata'ala ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, kamar sali gaithin asaba ardan, yace kamar misalin ruwan sama ne wanda yake sabkowa daga sama. Fakana ta'ifatun tayyiba, sai kasance a cikin wannan ƙasa inda ruwa ke sabkowa akwai wasu jama'a masu tsarki a ciki, wasu jama'a masu tsarki masu biya ga Allah subhanahu wataala. To dalilin wannan sai aka ce qubilatul ma, ita wannan ƙasa da Allah sabko ruwa a kanta tana riƙe ruwa, riƙe ruwan take yi. In ta riƙe ruwa kuma sai su ce amfani da wannan ruwan da Allah subhanahu wataala ya sabko, tunda ta riƙe ruwa kenan fa ambatatil kala, sai ciyawa ta huto daga cikin wannan dalilin riƙe ruwan da ƙasa ta yi. Wal ushubul kasir, da abubuwan amfani masu yawa, irin za a ce hatsi ya hoto, dawa ta hoto, wake ya hoto, el ƙuriga ta hoto, komi duka abubuwa ne na amfani masu wanda za a fara da su. Sannan kuma ga ciyawa ta hoto a dalilin wannan ƙasa da ke ƙasa ce da mutane masu tsarki masu kyau masu biya ga Allah subhanahu wataala, shi Allah ya sa a samu wannan alherin har ciyawa ta hoto wanda su ma dabbobi za su samu su ci daga wannan ciyawa. Shi ke da abubuwan amfani masu wa kana minha, ya kasance daga gare ta ita wannan ai ajadibu, akwai wurin da bai ciyawa kuma. Amsakatil ma, ita wannan ƙasa ta riƙe ruwan wanda Allah subhanahu wataala ya sabko, tana riƙe ruwa. Fa nafa Allahu biha nas, sai Allah ya amfani mutane da wannan alheran da suka zo irin na cimaka da ciyawa da abin da ya kama da haka. Fasharibu min hawa, mutane sai su sha daga wannan ruwan kuma su ci daga wannan amfani da Allah subhanahu wataala ya hudo musu. Kenan sai mutane su sha daga gare ta, wa zara'u, kuma su yi shibka, tunda ruwa ya sabka kuma ƙasa ta riƙe ruwan, ƙasa ce mai kyau. Wa asaba ta'ifatun ukhra, kuma sai samu wasu ɓangare daga cikin wannan ƙasa, innama hiya qi'anun, daga cikinta akwai wurin da amfani bai hutawa, ƙasa amfani bai hutawa a wannan ƙasa. La tumsiku ma'an wa la tumbitu kala'a, ita wannan ƙasa bata riƙe ruwa, barantana ma wani amfani ya huto ko ciyawa ta huto, sannan kuma bata huddo ciyawa ma. Fadhalika mathalu man faqahu fi dinillah, wa haka ne yace misalin mutumin da ya fahimci addinin Allah. Me ake nihi anan? Me ake nihi a cikin wannan hadisi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwatanta mana misali ne da ya bamu a zahiri cewa ga wata mutane, ga wasu jama'a nan wanda suke mutanen kirki ne. Allah ya sabko musu ruwa mai kyau, ƙasa kuma mai kyau ce, ta samu ta huɗu amfani, an ci daga amfanin, an yi shibka, amfani ya hutu, an ci, na mutane sun ci, na dabbobi sun samu ciyawa sun ci. Sai Allah ya ce, ya nabi ke cewa to misalin wannan, misalin mutumin da ya fahimci addinin Allah ne, kuma sai mi yake aiki da abin da ya fahimta wannan na addini na Allah. Sannan sai ke cewa mi, a sai ta fa'alima wa 'allama, ya sani, ya san addini na Allah subhanahu wataala, yana aiki da shi, sannan kuma ya sanar da wasu mutane shi wannan addini. Kun ga misalin wannan da aka bada na shibka ƙasa mai kyau da ruwa da ya sabko da amfanin da suka samu da aka samu ciyawa, wannan misalin wannan mutumin kenan, mutumin da ya fahimci addinin Allah, yake aiki da abin da ya fahimta wannan, kuma ya sani ya sanar da mutane kenan. Wannan shine misalin. Sai ta kuma amma akwai misalin mi wa masalu man lam yarfa'a bidhalika ra'san. To haka nan kuma misalin wanda bai riƙe wannan akan shi ba, shi kuma aka sun wancan ne kenan. Walam yaqbal hudallah, kuma bai yarda da shari'ar Allah subhanahu wataala ba, bai amshe ta ba, alladhi ursilat bihi, wannan wanda Allah ya aiko da ita. To kaga shi kuma misalin shi shine mutumin da bai sani ba, bai yarda da bai sani ba, kuma bai neman sani, shikenan. Kamar da malam mai ta'alim yake cewa mutane sun kashi kashi uku: akwai cikakken mutum, sannan akwai rabin mutum, sannan kuma da yace akwai la shay'a. Shi wannan kawai la shay'a ne, sai abin da Allah ya kawai ga yanan dai la shay'a ne. Yana daga cikin misalin da malam ya bara cikin ta'alimul muta'allim da yake cewa cikakken mutum misalin shine wanda Misalin ya san abun kuma yana aiki da shi, ya san abun yana aiki da shi. Sannan kuma misalin wancan shi kuma na biyu, misalin wanda shi bai sani ba ne amma ya yarda bai sani ba, yana neman sani. Na ukun kuma lashe a shi ne wanda bai sani ba, bai yarda da bai sani ba, barantana kuma ya nema. Kaga lashe a kenan. Wannan babin baɗin lahu kenan, babu zance inda za shi da bai yarda da bai sani ba, a ya sani yake da jira yake kawai a tada ya tada garrama, shi masa ya sani, shi kuma bai sani ba. Kenan kaga bai yarda da cewa bai sani ba, shi kuma bai sani ba. To kaga lashe a kenan, ya za a yi da shi? Wannan yana da wahala al'amari a cikin jama'a. Na rage daga nan. Wannan hadisi ne wanda yake muttafaqun alai, an yi muwafaqa akan wannan hadisi. Yan uwa, wannan su ne sharuɗan kalimatu la ilaha illallah guda bakwai da muka zana, wanda Allah sa an tambaya ya kamata a ce to sharuɗan la ilaha illallah da muka zana sa a tsawon sati biyu ko na uku ne wannan, ya kamata a ce an san sharuɗan kalimatu la ilaha illallah. Sharuɗan guda nawa ne? Sharuɗan kalimatu la ilaha illallah guda nawa ne? Guda bakwai ne. Kenan kan mu riƙa guda bakwai ne kuma an ce zana mun su halo ya zama aiki, sai zamanto a ringa riƙewa cewa sharuɗan kalimatu la ilaha illallah guda bakwai ne. Wata ran ba shirya wa zan tambaye wani a cikin masallacin ce ni sharuɗan kalmar la ilaha illallah na farkon wanne ne? Kuma wata ran in tambaye wani, ga Habibu na a zaune dariya ke, in ce Habibu, na ukun na ya wanne ne da ce ku na bakwai ya, tunda duka mun zana su ko mun zana daga na farko zuwa na biyu har zuwa na bakwai. Wannan shine sai yau muka kare na bakwai, kuma tare da hujjoji na ayoyin Alkur'ani mai girma da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda a nan kaɗai ya kamata a ce karatu ne babban karatu, sanin sharuɗan kalimatu la ilaha illallah ya kamata a ce ai mun san su kuma muna aiki da duka abin da muka sani daga cikinsu. ‘Yan uwa, abin da ya shahi darasinmu na gaba shine ma huwa tauhid. Duka littafin da ake cewa shi littafin na tauhidi ne, karatun tauhidi. Shi tauhidi menene tauhidi? Sai ke cewa at-tauhid huwa ifradullahi ta'ala fi rububiyyatihi. Mu sani cewa da ake cewa karatun tauhidi ko littafin tauhidi ana nihin aqida. Ita wannan aqidai ita ce ake cewa tauhidi. Mun ja a cikin darasin da ya gabata an zana daga cikin sunayen mi kalimatu shahada tana da sunaye guda nawa? Tana da sunaye guda nawa? Guda huɗu. Aka ce ita ce kalmai ana ce mata kalimatu shahada, ko wanda kowa sani kalmar shahada. Ana ce mata mi? Kalimatul taqwa. Ana ce mata kalimatu ikhlas. Ana ce mata kalimatu a ku kuka ce huɗu ne kuma zana uku. Na farko kuka ce akwai kalimatu shahada, kalimatu tauhid, kalimatu ikhlas, kalimatu taqwa. Kenan wannan duka sunan kalmar shahada ne, sunaye guda huɗu nata ne. Shi ma nan ka a tambaya hallo nan gaba a kasa riƙewa, dan da yanzu ma da an zana an mance ɗaya cikin hudun ko. Kenan kalmar shahada tana da sunaye a kaɗan guda nawa? Hudu. Amma wanda wani ya shahara kalmar shahada kowa sai sani ko mutum zai shiga musulunci ake a bashi alakata mashi kalmar shahada ko. To tana da suna ƙarin suna saman kalmar shahada, kalimatu taqwa, kalimatu ikhlas, sannan kalimatu tauhid, duka sunanta ne wannan. Sai ka ƙara da waccan kalimatu shahada in sai zama suna nawa? Guda huɗu. A sai ake to ma huwa tauhid, shi menene ake kira da tauhid din? Mu sani dai tauhid din shine ake kira da aqida. An ce ilmu tauhid ana ilmul aqida, ilimi ne na aqida, na sanin Allah subhanahu wataala da dokokin shi. Sai ke cewa at-tauhid huwa ifradullahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Ai tauhidi shine kadaita Allah subhanahu wataala mai girma cikin aikin shi, cikin kuma mai ayyukan bayin shi Allah subhanahu wataala, da kuma kadaita shi cikin sunayen shi da siffofin shi. In an ce na farko muka ɗauka aka ce tauhidi shine kadaita Allah mai girma a cikin aikin shi. Misalin an ce aikin Allah subhanahu wataala, waye ya halitta? Wa ta yi Allah cikin halitta? Babu. Ka kaɗaita Allah subhanahu wataala, ka yarda shi kaɗai shi ya halitta, babu wani wanda ya kama mashi. To ka kaɗaita shi misali cikin wannan, kaka kawo wani cewa ko wani ya kama mashi, a'a. To kaga kaɗaita Allah kenan cikin mi aikin shi, shi Allah subhanahu wataala.
Cikin ayyukan bayin shi kuma ka kaɗaita shi Allah subhanahu wataala cikin ayyukan bayin shi. Wasu irin cikin ayyukan bayin shi? Misalin mi? Yanka ba aikin ba aiki ba ne ba? Aiki wa ake yi? Bayi suke ko? Amma wa ake da sunan wa ake yi? Da sunan Allah shi kaɗai. Duk soyayya ka da mamaka baka zawa yanka ka ce mamma ai ka yanka. Yana yiwa? Ya sunan wa zaka kama? Sunan Allah. Duk soyayya ka da baba wa ka zo yankan ka zaka ka ce baba sai ka sa wuka? Bai yiwa. In ka zo nan ma kaɗai ta Allah kake cikin ayyukan wannan, sai ka yi mi? Kai da sunan Allah subhanahu wataala. In zaka yi sallah fa, Allah subhanahu wataala duka shi ne kaɗai ake ma, ba a tara shi da wani a cikin irin wannan abubuwa. Ayyukan shi Allah subhanahu wataala da kuma ayyukan bayin shi duka kaɗai ta shi ake ci. Aka tuma da kaɗai ta cikin sunayen shi da siffofin shi. Yanzu sunan Allah Al-Wahhab, yanzu ka kira wani ka ce mashi Al-Wahhab, yana yiwa? La, sai dai ka ce mi? Abdul Wahhab. Shi wannan bawa ne na Allah subhanahu wataala. Al-Wahhab in sunan wane ne? Sunan Allah ne subhanahu wataala. Ai mun yi shi a cikin nan masallaci ko? Cikin suna da muke Asma'ullahi al-Husna. Ko mu ka gare shi ba? Mun kawo Al-Wahhab ai. Kenan sunan Allah ne. A cikin sunayen shi ma Allah subhanahu wataala kaɗaita shi zaka yi. Shi kaɗai ne mai wannan suna. Yanzu in zaka raba suna Allah subhanahu wataala sai ka raba ma mutumin mi? Bawan kaza, shine Abdullahi, bawan Allah, Abdul Aziz, Abdul Ghaffar, Abdul Razzaq, Abdul Wahhab, Abdul Karim, ko duka wa'annan sunayen kenan. Duka haka ake, Abdul Musawwir. Duka wannan sunaye ne kenan wanda ake na Allah subhanahu wataala. To sai ka kaɗaita shi a cikin sunayen shi, sannan sai aka ce kuma da su mi siffofin shi Allah subhanahu wataala. Siffar Allah subhanahu wataala ita ce mafi a'ala, babu kankanci a cikin siffar Allah subhanahu wataala. Da zaka ji Allah subhanahu wataala ya ambaci kanshi yana da hannun shi Allah subhanahu wataala, zaka ce da kunnuwan shi Allah subhanahu, mai ji ne, misali a ce mai ji ne, mai gani ne. Inna Allah sami'un, mai ji ne, basirun, mai gani ne. Inna Allah, duka irin abubuwan da za a ce Allah subhanahu wataala mai ji ne, mai gani ne. Kaga da me ake ji? Kunne ko? To ka riƙa lissafin shi Allah irin kunnen ka ne gare shi, ko irin na wancan, ko irin na wannan. A'a, Allah kawai ya siffanta kanshi cewa mai ji ne. To a cikin siffa wannan tashi kaɗai tashi Allah subhanahu wataala shine mai jin motsin kowa da komi, ba irin jin ka ba ne wanda bakin shi nan. Allah yana jin motsin kowa da komi, duk motsin da kai Allah subhanahu wataala yana jin ka. Duk wanda yake addu'a Allah yana jin shi. Duk wanda kake aikata wani aiki na alkhairi ma Allah yana ji. Duk wanda kake aikata aiki na zunubi ma dai Allah yana jin ka. Dan haka ji irin na Allah shine fauq, babu irin wannan jin ga wani sai ga Allah subhanahu wataala. To ka kaɗaita shi a cikin siffofin shi Allah subhanahu wataala. Kenan wannan shine ma'anar mi? Tauhidi. Me muka ce ma'anar tauhidi? Kaɗaita Allah subhanahu wataala cikin mi? Aikin shi da kuma ayyukan bayin shi, da kuma kaɗaita Allah subhanahu wataala cikin sunayen shi da siffofin shi. Wannan shine ma'anar tauhidi. A takaicen ma'anar tauhidi shine wannan. In mun tambaya ma ma'anar tauhid, me ake da tauhid? Kenan abin da zan mu ce kenan shine tunda ta aka yi mai huwa ifradullahi ta'ala fi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Wannan shine ma'anar tauhidi. To ila kam yanqasimu tauhid? Shi wannan tauhidin da aka ce tauhidi har muka ji ma'anar shi ya kasu kashi nawa ne? Sai aka ce yanqasimu tauhid ila thalathata aqsam. Shi wannan tauhidin ya kasu kashi kashi har kashi uku ya karfu. Daga ciki dama a baya magana cewa fi mi uluhiyyati wa rububiyyati. To sai aka ce na farko akwai tauhidin rububiyya, sannan akwai tauhidul uluhiyya, sannan akwai tauhidul asma' wa sifat. Wannan shine yadda tauhidi ya kalkasu har kashi nawa? Uku. Kenan zan mu ji kowanne daga ciki menene ake nihi da tauhid da aka ce tauhidin rububiyya. Ai ma'ana tauhidin rububiyya huwa ifradullahi bi af'alihi. Ma'ana tauhidin rububiyya shine kadaita Allah ga ayyukan shi Allah subhanahu wataala, ayyukan shi Allah subhanahu wataala, ka kadaita cikin ayyukan shi. Wa zalika bi i'tiqadi annahu ta'ala, da cewa al-munfaridu bil khaliqi, misalin da muka ba da nan ɗazu kenan, shine al-munfaridu bil khaliqi, shi kadai yayi halitta Allah subhanahu wataala, babu wanda ya kama mushi da za a halicci wannan ko wannan, ba sai mutum ba, ko ma menene, ko sabro ne, ba wanda ya kama ma Allah subhanahu wataala a cikin wannan halitta. Sai aka ce war rizqi wal mulki wal ihya'i wal imata. Shi Allah subhanahu wataala ban an shi kadai ya halitta, da kuma shi yake arzitawa Allah subhanahu wataala, babu wani wanda isa ya arzita wani sai wa yake arzitawa? Sai Allah subhanahu wataala. Kuma shi yake ba da mulki, ba mai ba da mulki sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Shine aka ce wal ihya wal imata, Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake rayawa, sannan kuma shi yake kashewa. Don haka babu wanda ya sai raya wani sewa sai Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya sai kashe wani sai dawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake arzitawa, shi yake bada mulki. A cikin darasin mu da ya gabata ma, cikin sunayen da aka zana, suna asma'ul husna ko, Allah shi yake badawa, shi yake hanawa, shi yake arzitawa, shi yake talautawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake bada lahiya a matsayin jarrabawa, shi yake bada rashin lahiya a matsayin jarrabawa. Don haka duka wannan ai ayyuka ne na Allah subhanahu wataala. To an ce kaɗai tashi al-munfaridu bil khalqi, kaɗai tashi a cikin halitta, shi kaɗai Allah subhanahu wataala ya halitta. Da wa'ana abubuwan da aka zana, shi kaɗai ne Allah subhanahu wataala yake yin su, babu wani kuma wanda ya isa ya yi su sai shi Allah subhanahu wataala. Dan haka shine ma'anai wannan ai tauhidur wanne ne? Tauhidur rububiyya da aka ce su uku ne dama kenan. Wannan shine ma'ana tauhidur rububiyya. Ma'ana tauhidur rububiyya shine abin da ake magana. Ma'ana tauhidur rububiyya shine kadaita Allah subhanahu wataala cikin mi ayyukan shi. Wa zalika bi i'tiqadi annahu ta'ala, ai da cewa kudurta cewa shi Allah maɗaukaki al-munfaridu bil khalqi, shi kadai ya halitta shi, shi kadai ke arzutawa, shi kadai ke kashewa, shi yake rayawa, shi yake talautawa, wa nahwi zalika, da makamantan irin wa'annan abubuwan. Duka abubuwa da yawa ne ma a cikin littafin malam ya zano wa'annan abubuwan kadai a matsayin bada misali. Abubuwa da ire-iren wa'annan ba wanda ya sai yayi su sewa sai Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar tauhid ar-rububiyya. A cikin rububiyya me muke ji? Rabbu ko? Kenan tauhidi ne mi kadaita Allah a cikin ayyukan shi. Allah subhanahu wataala shi kadai yake yin duka wannan abubuwan da aka zana. Wa mad dalilu ala zalik? Kamar yadda muka yi bayani, shi da littafin wannan in yayi bayanin sai kawo maka misali da aya alqur'ani ko da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa wa dalilu ala zalika? To meye dalili akan wannan magana da aka yi? Ad-dalilu ala zalika qawluhu ta'ala, ai dalili akan wannan fadar shi Allah subhanahu wata'ala da yake hodi: ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ai dake cewa ala, na'am, ku saurara, kamar kira ne a ce na'am, ku saurara, sai ce na'am, muna ji. Haka za ala na'am, yake cewa na gare ku, na gare shi Allah subhanahu wata'ala halitta da dukkan wani al'amari yana gare shi Allah subhanahu wata'ala. Sai ke cewa mi? Ai tabarakallahu rabbul alamin, madallan ubangijin talikai, madallan ubangijin talikai, wanda dai shi sai wannan abubuwan gaba ɗaya. Lalle kai madalla ga ubangijin talikai Allah subhanahu wataala kenan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, haka nan kuma manzon Allah mai tsira da amincin Allah yake cewa la ahada asbara ala adha yasma'uhu min Allah, ai babu wani ɗaya daga cikin ku da ya haƙuri akan wata cuta, suke cewa yasma'uhu min Allah, Allah yana jin su, yad'una lahu waladan. Kadibo irin mutane, wannan mutane fa suna kiran Allah da suna yana da ɗa. Suwa kenan? Suwa ma cewa Allah yana da ɗa? Kirista ko? Kadibo irin haƙuri na Allah subhanahu wataala, suka ce yana jiho, yad'una lahu waladan, suna kiran da cewa suna cewa wai Allah yana da ɗa. Wa huwa yarzuquhum, duk da wannan Allah subhanahu wataala shi yake mi? Shi yake arzuta su, kuma yana arzuta su, wa yu'afihim, sannan Allah subhanahu wataala shi yake ba su lafiya. Zai gani ba su cikin matsala ko kaɗan. Kai ana cikin halin da ake ciki, ga talauci, ga rashin lahiya, in ta zo ma rashin lahiya a rasa yadda za a daita ko. To su ga sunan lahiya su lau cikin komi, duk da cewa ga irin yadda suke suna ambatan Allah cewa ma yana da ɗa, amma Allah subhanahu wataala duk da wannan shi yake arzuta su, wa yu'afihim, sannan kuma shi yake ba su lahiya, ya ba su lahiya, wa yadfa'u anhum, kuma Allah subhanahu wataala shi yake kare su daga dukkan wasu abubuwa. Kaga wannan daga cikin irin istidraji ne na Allah subhanahu wataala, wanda daman su ina ya ba su? Su ina ya ba su? Duniya. Mu kuma fa lahira ya ba mu, ko kuma ya gama mu duka biyu, ko ya ba mu nan da can. Allah ya ba mu nan da can gaba ɗaya. Wannan hadisi ne da Bukhari ya rawaito shi. Sai ka ce wa hadha an-naw'u min at-tauhid, irin wannan tauhidin, irin wannan da aka ce hadha an-naw'u, irin wannan tauhidin wani iri kenan? Irin wannan nau'in tauhidin aka ce qad aqarra bihi al-mushrikun, haƙiƙa mushrikai ma sun yarda da shi. Mushrikai ma sun yarda da wannan cewa Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa, shi yake kaza, shi yake kaza. To ko su kansu mushrikan sun yarda da irin wannan tauhidin. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah.
Ka tana zan mu ji abin da Allah subhanahu wataala yake cewa. Kuma in an tambaye su wai wa ya halitti sama da ƙasa, zaka yi sun ce wa ya halicce su, la yaquluna Allah, zai ce Allah subhanahu wataala shi ya halicci sama da ƙasa. Ashe sun yarda da cewa amin, sun yarda da samuwar Allah subhanahu wataala, shi yake yi, shi yake yi, shi ya halicci sama, sannan shi ya halicci ina, shi ya halicci ƙasa. Kaga wannan aya ta Alqur'ani ta bayyana haka. Lakin na zalik, amma duk da wannan, kaga sun yarda cewa Allah shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi yake rayawa, shi yake kashe ko. To amma duk da wannan, lam ya'sim dima'ahum wala amwalahum wala yadkhuluhum fil islam. Duk da haka sun sani sare cewa in an mutun za a koma ga Allah, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, amma yake cewa lam ya'sim dima'ahum, wallahi wannan bai sa suka bar mi, bai sa suka kiyaye jininsu ba. Suna zaka suna ta kashe juna. Zaka samu a garin mushrikai ko kuma nasaru ko kuma abin da ya kama da haka, zaka samu mutum wai wata mushkila ce ta dame shi, wani susi ne, yana cikin stress haka, zai ga ya ɗauki bindiga ko ta baban shi ko tashi ma da ke sana, zai ga ya kawai a ce ya shiga wata lakol ya halbe mutane. Yaro ƙarami sai a ce yaro ne ɗan kenzan ko kuma a ƙasa da haka, ko kuma babban ma wai ya shiga cikin wata musiba, shi ba imani gare shi ba, su da imani, barantana su yarda cewa ai kaddara ce, ai haka Allah ya kawo, sai su amsa. A su su yarda da wannan ba. Kawai sai ga mutum ya rataye kanshi, ko ya hau sama wani ita na hawa na kaza, kawai shi lalo ya faɗo, kawai ya mutu. Wai su ne abubuwa wai sun mai yawa, sun mai yawa a kwakwalwar shi. Wallahi rashin imani ne. Wa haka ne kuma hamu ma mutanen mu zaka ga wani ya ɗauki misali wai ya rataye kanshi, wai shi ma matsala ta mai yawa. Wai kai a nan a duniya wata matsala ke da ga matsala can a gaba da kake neman kiyayewa, ka nemi gyara a nan. A ina ake gyarawa? A duniya. Duniya gidan aiki, lahirawa gidan sakamako. Can ake amsar sakamako, aikin a nan ake yin shi, amma.